Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Bayan zaman da aka yi a kotu, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar ya fito ya tona asiri dangane da yadda aka yi a wannan kotu da kuma bayan zaman muƙabala. Idan 'yan uwa ba su manta ba, ana ci gaba da shari'ar Abdul Jabbar dangane da tuhuma da ake masa kan shiga haƙƙin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda bayan hakan ne aka yi ta zaman shari'a har karo na uku. Karo na farko aka ɗaga, karo na biyu aka sake ɗagawa. Bayan an ɗaga ne, a zuwa karo na uku ne alƙali ya ba da damar a je a duba ƙwaƙwalwan Abdul Jabbar ɗin, domin akwai zargin cewa hankalinsa ya samu taɓuwa. Wanda hakan ya jawo cece kuce. Wanda ila yau mutane suna ta tantafa dangane da wannan shari'a, shin ai adalci a wannan zama ko ba za a yi adalci ba? Amma bayan faruwan wannan lamari, zaman da aka yi muƙabalar a zaman da aka yi a kotu ya jawo cece kuce, bayan alkali ya tura a je a duba a kwakwalwan Abdul Jabbar ɗin, wanda zuwa yanzu ba a samu labarin result ɗin da ake buƙata ba, domin har yanzu ba mu ji komai dangane da duba kwakwalwar nasa ya yiwu ko bai yiwu ba. Amma a kai tsaye za mu haɗa ku da wani sauti na ɗaya daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar, a inda yake wasu jawabai wanda yake sosa a mutane rai, a inda wasu suka dinga fassara jawaban nasa ta fuskoki da yawa. Mu ma za mu so mu ji ra'ayoyin masu saurare bayan sanya wannan wato ainihin jawabi. Mu ji me ya fahimtan ku dangane da wannan cece kuce da ake yi da wannan shari'a da aka yi da Abdul Jabbar a kotun da ke jihar Kano. Idan ba a manta ba, da dama malamai sun janye harsunansu dangane da lamarin Abdul Jabbar ɗin, an bar shi da gwamnati bayan an yi zama, a inda shi ɗin yake tabbatar da cewa ai masa rashin adalci. Amma a tare da haka ba za mu ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wannan sauti domin ku ji hakikanin abin da wannan yake faɗi. Shin abin da yake faɗi akwai ƙanshin gaske a ciki ko babu? Za mu so mu ji ra'ayoyin masu kallo. Bari mu bakku da wannan bawan Allah.
Al'ummar musulmai da muke rayuwa a wannan faɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai, ɗaukakin al'ummar musulmai da muke rayuwa a wannan faɗin nahiya ta ƙasar Hausa. Ina so na yi amfani da wannan dama na nemi gafarar al'ummar musulmai dangane da wani abu da ya faru a kaina, wanda daga baya na tsinci kaina a cikin damuwa mai tsanani. A kasance ina kuka dare ba na iya bacci. Kullum abin yana damuna, al'amuran rayuwata sun ƙi su daidaita. Daga na yi amfani da wannan dama na ce bari in sanar da al'ummar musulmi matsalar da ta faru a kaina, wanda nake ganin kamar hakan zai sa na samu gafarar Ubangiji daga zunuban da na aikata. Wallahi, wallahi, wallahi ina muku rantsuwa da musulmi. Wannan al'amarin da nake gaya muku, ina gaya muku ne tsakanina da mahaliccina akan abin da ya faru akan Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Wallahi ba adalci ba ne, ba abin da aka yi mai na adalci. Ni ina cikin waɗanda suke 'yan social media wanda Allah ya sa suka kasance a cikin tawagar wanda suka samu shiga wannan gurin. Na biyo tawagar Rijiyar Lemo Rabiu, na biyo tawagar Sheikh Rabiu Rijiyar Lemo a cikin waɗanda za su zama masu ɗaukar hoto na ita wannan sabgar na abin da aka yi na muƙabalan nan. To abin ya bani mamaki, ba wani abu ne tun da aka fara wannan sabgar, ni a iya fahimta ta al'amari ake yi na addini. Amma lokacin da na fuskanci matsala akan wannan abin shine daga lokacin da na ga duk abubuwan da aka yi na maganganun wannan bawan Allah, da ya yi maganganu na ilimi, da yanda ya fitar da al'amura akan al'amarin, ya tsara ya fito da abubuwa na ilimi akan Mutane za su fahimta. Sai na ga duk an hana a saki wannan abubuwan, an sa sai an yi editing, wai an fiffita, an tsatsara abubuwan. Ai wannan ni ai na ɗauka yadda aka tsara abu za a ceci addinin Musulunci ne. To ashe wai wani tsararren abu ne wanda kawai an tsara shi ne, su malaman namu sun tsara shi ne da wani abu na son zuciya da mu ba mu sani ba. A lokacin da aka yi, ko da yake da yawan wasu daga cikin mabiya na ga su ma sun goyi da bayan wannan abun, amma dai ni tunda abin ya faru wallahi ban iya samun nutsuwa a cikin zuciyata ba. Saboda bawan Allah nan ya zo ya yi maganganu na ilimi, sai aka hana wannan maganganun suka fita. Kawai ba daɗewa daga abubuwa ana ta sakin abubuwa wasu daban, a ɗauko wancan bayanin a jona da wannan, har akwai lokacin da shi ya fuskanci ba adalci za su yi mai ba, sai ki ya fusata, yake cewa shi ba zai ƙara ansa kowace irin tambaya ba, ko duk hukuncin da za a yi mai a yi mai, kawai a hukunta shi, saboda ya fuskanci ba a kan asalin hadisan da yake magana a kai na tattaunawa da za a yi a kan hadisin don a fitar. Mun duk abin da aka ɗora mu a kai ana nuna mana cewa kamar son zuciya ne fas, babu hadisan yake faɗa su, mu akan haka aka ɗora mu akai. To sai gashi a gurin yana fito da abubuwan wanda ni akan kaina na ɗauka a gurin al'umma za su fahimci, da malaman da suke a gurin za su gane wasu maganganun da yake. Kawai sai na ji an sake bauɗar da al'amarin, an tura shi wani waje. To wannan abun ya tsaya min a rai, na tsaya na yi tunani, na ga ba zan yadda in ji wa Allah da wannan abun ba. Wallahi, wallahi, wallahi wannan mutumin zaluntar sa suka yi. Duk abin da ya bayani a kai ba su saki wannan abun ba, suka zo suka ƙirƙiri wani abu daban, suka zo suka sa suke. To shine yawancin wannan bidiyon da za ku dinga gani wanda suka kasance yana fito da wannan hadisin, duk ni na dinga fitar da su a ɓoye, saboda yadda aka tsara abin baka isa ka fitar da shi a yanda yake ba. To wannan abin shine ya tsaya min a cikin zuciyata, daga ya kamata da fitar da su asalin yadda abin yake. Za ku ga sababbin bidiyo suna fita. Daga lokacin da na yanke shawarar yin wannan hukuncin a cikin zuciyata shine daga na fara sakin wasu tun a cikin watan 7, na farkon watan zuwa 10 na fara saki. To saboda wannan matsalar ta tsaya min a cikin zuciyata fiye da yadda ba kwa. Abin yana ta damuna ne a cikin zuciyata, ina ganin kamar bai kamata na yi wa Allah wannan abun ba, da sunan addini muka ce za mu a kare addini wani abu. So sun an hana a mutane su sassaki abin da ya kamata a saki. Wallahi kwana nake yi ina baƙin ciki, ina kuka akan wannan abu. Kuma musamman a wannan lokacin abubuwan sun fi damuna. Haka na ci bar kawai na fitar da abin da Allah ya sa yake a cikin wayata na sake shi, kuma sannan in fito in nemi gafarar al'ummar musulmi wanda suka fahimce sun fahimce ni, wanda ba su fahimce ni ba kuma su Allah da ya ga zuciyata dalilin da ya sa da wannan abu. Allah kuma ya gafarta al'ummar musulmi, Allah ya fahimtar da su addini na gaskiya. Amma malamanmu sun samu matsala akan wannan al'amarin, ƙiyayya ce kawai a cikin zuciyarsu. Wannan abin ya tsaya min a cikin zuciyata, yadda malamanmu suka zama ƙiyayya ce kawai a cikin zuciya. Malami da kansa yake editing ya fitar da abu ya harhaɗa ya harhaɗa ya ciccire maganganun da aka yi na ilimi ya jona wani abu. Sai suka amfani da wannan fusatar da ya ta ƙarshe da ya gano lallai alƙalin ba zai mai adalci ba. To wannan fusatar suka amfani da ita kawai suka dinga fitar da wannan abubuwan suna ji suna saki a social media. Kuma wallahi, wallahi, wallahi wannan abin son zuciya ne, domin mutumin nan ya yi maganganu na ilimi fiye da tunanin mai tunani. Duk abubuwan da ya fito da su muna duk abin da ya dinga faɗa a wannan abin zai gaya maka duba naka littafin, amma duk ba shi ne a gabansu ba, kawai son zuciya ne. Saboda haka al'ummar musulmi, Allah ya haɗa kawunan al'ummar musulmi, kuma Allah ya kuɓutar da al'umma daga cikin halakar da suke a ciki. Amma dai wannan abin ya tsaya min a cikin, kuma har abada ni ba tare da shi nake a aƙida ba, ba na tare da shi a aƙida. Ni illa kawai dai ina duba me addinin Musulunci ya shimfiɗa. Har abada muna tare da sunna, muna tafiya akan, amma bai yiwuwa kuma ya zama al'ummar musulmi su zamanto cewa ana wasa da hankalinsu akan al'amari. To wannan shine dalilin da yasa na yanke wannan hukuncin. Ubangiji Allah ya gafarta mana duk kurakuran da muka yi, Allah ya duba zuciyarmu, wanda suka gane me muke nufi Shi kenan, wanda ba su gane ba kuma Allah ya san dan me muka yi wannan al'amari. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.